Gaskiya ne.
To don haka duk lokacin da ka ba da wani abin hannunka ka ba da saboda Allah, abin da zai biyo maka baya shine ninkin ba ninki. Shi yasa muka kawo wannan aya inda Ubangiji subhanahu wataala take faɗa cikin suratul Anfal ne, wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
Ninkin, gaskiya ne. Eh.
Duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, kowane irin abu, in dai kai saboda Allah ne, sai Allah ya ce yuwaffa ilaykum, zai ribanya muku, za a ninninka maka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka ba da buhu ɗaya ne na shinkafa, kai kuma buhu nawa ne Allah zai baka?
Gaskiya ne. Ninkin ba ninkin.
Ninkin ba ninki Allah zai baka.
Haka.
Ka ba da 10,000 ne, Allah zai ninninka maka in dai ka yi saboda shi ne.
Ninkin ba ninkin.
Shi ne manzo Allah ya faɗa, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma na qasa mali abdin min sadaqatin, dukiyar bawa musulmi ba ta tawaya saboda sadaka.
Gaskiya ne.
Lalle mutane mu lura da wannan da sauransu.
Gaskiya ne.
An sa ana cikin wani hali da sauransu, amma mutane su dage, su dage, su dage, su ƙara dagewa.
Gaskiya ne.
Allah yana gani, Allah yana sane, musamman waɗanda Allah ya ba su su fita su yi taimako domin Allah ya taimake su, kuma Allah ya yi musu damuwar sanadiyar wannan ayyuka na alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yanzu in muka zo kan wanda shi ake ba ɗin, shi kuma akwai wani abu da shari'a ta ƙayyade masa zai yi da wannan abin da aka bashi, ko zai iya tasarrufi yadda yake so?
Eh to daga lokacin da aka baka ya zama mallakar ka.
Na'am.
Eh dai addinin musulunci ya tanadar ma cewa kai din ne za a ba, kuma alhamdulillah an riga an baka. To daga lokacin da aka ba mutum shikenan, kaga abin da ake nema dai na farko ya samu abin da zai ci a ciki.
Na'am. Shi eh.
To idan har yana da abin da zai ci aka bashi, ba mamaki kuma bai gama cefanen hidiman abincin ba.
Haka. Eh. Abincin sa ba.
To idan bai da wata mafita, kaga zai ɗaukar wannan ya maida shi kasuwa, sai amfani da kuɗin wurin so kayan cefanen da za a yi abincin a ci da kyau.
Na'am.
Akwai yiwuwar kuma a cikin iyalin ma bai samu ya ɗan sai musu wata riga ba, ko wani abu mai kama da rigar haka, daga takalmi da sauransu.
Ba eh. Eh, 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 eh.
To kaga ba mamaki yaron idan ba a yi mai ba zai shiga damuwa. To idan suna da abin da za su ci, kaga zai ɗaukan mallaka ta ne a wannan lokaci, shi ya san yadda zai da abin shi, yau shi ya san buƙatuwarsa.
Haka ne.
To wannan lokaci shi yana da yanci ne ya yi abin da ya ga dama da abin da aka waje.
Haka ne.
Amma abin da ba daidai ba ne, misali bai kamata musulunci ya yi maka karamci ba, an samu luɗufi da adalci irin na addinin musulunci ba, kai kuma a ce ka kima kanka adalci, a ce misali a ɗauka a ba mutum yana da iyali, ya kamata rana ka jefa iyalinka cikin farin ciki, mutum ya ɗauki wannan abin ya je ya saida ya wani bushasha daban, sai ya zamanto a cikin gidanka babu abin da za a ci.
A samu wadata. Haka. Shi da shi. Shi ne.
Dan akwai wanda za ka same shi, Malam Adamu, ka isko yana ya zo da wannan son zuciya ga iyalinsa, an ba shi abinci, musulunci ya yi adalci, wanda aka ce ya ba da ya ba da, kuma kai an baka, kai kuma ka karɓa, sannan kuma daga ƙarshe ka je ka ɗauka ka sayar,
Eh. Subhanallah. An ce a bashi. Eh. Eh. Ɗauka. Sayar. Kuma ka je ka ta sharholiya da
ka yi wani abu wanda yake bai shafi iyalinka ba, bai shafi farin cikinsu ba, bai shafi nishaɗinsu ba.
ba ne baka ba. Subhanallah.
A ce a za ka je ka shiga wani wurin wasan kallo, ko za ka je ka sai wani abin shaye-shayen da bai da wani amfani, ko ka ce za ka je ka sai wani rigar da kai a matsayinka na magidanci iyalinka ba samu abinci ba kuma ba samu sutura ba, a ce kai kake so farin cikin ana so ka jefa ma iyalinka, ba tsaya a kanka ba.
Hani gaskiya ne. Ba su sa ba. Eh. Gaskiya ne. Iyali ne ba wai ya tsaya a kanka ba kawai.
Ina kaga jin daɗi iyalinka ba sa cikin jin daɗi, ina kaga farin ciki iyalinka ba sa cikin farin ciki.
Amin daɗi gaskiya ne.
Haka ko shugaba ne, ina shugaba ya kai ga jin daɗi da kwanciyar hankali idan waɗanda yake shugabanta suna cikin damuwa?
Damuwa gaskiya ne.
Ai kamata a ce in ka ga shugaba ya kwanta ya yi bacci ya ji daɗi, to waɗanda yake shugabanta ne suka yi bacci suka ji daɗi. Idan kuma habba hankalinsu bai kwanta ba, to ya sani cewa shi mana hankalin bai kamata ya kwanta ba.
Gaskiya ne. Kwanta ba. Na'am.
Eh, bai kamata ba. Kusa akwai wata musiba da ke samu musamman manyan mutane, Malam Adam.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya kamata mu ankarar da shugabanni a wannan wurin da mawadata cewa da yawa daga cikin abubuwan da ke hana su bacci, wani sai ya sha wani maganin bacci kafin ya yi bacci, wani sai ya shaye shaye ya sha abin da ke haramun nema dan ɗaya ya yi bacci.
Kafin ya bacci.
Me ya hana ka baccin? Abin da ya hana ka bacci bai wuce abu uku. Daga cikinsu akwai rashin adalci.
Na'am.
Tunda ba kai adalci ba kuma hankalinka ba zai kwanta.
Ta ba.
Ko kuma akwai rashin kyautata, tunda ba kyautata bayan Allah sai suna cikin damuwa, kai kuma hankalinka ba zai kwanta ba.
Gaskiya.
Sannan dole ya zamanto abin da ya hana maka natsuwa da kwanciyar hankali shine babu ambatan Allah, ba zikirin Allah.
Na'am.
Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Babban abin da yake kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya ga ruhi na rayuwar dan adam shine ambatan Allah, ba ka yi.
Gaskiya ne.
Sannan wayanda kike shugabanta suna cikin damuwa, suna cikin kuka, to ya za a yi kai Allah baka cikin farin ciki?
Gaskiya ne.
Zai jefa maka musiba, musiba nan ko ta tsaya a kanka, ko ta tsaya akan iyalinka, ko ta tsaya akan matarka.
Ko ta tsaya akan wani, kuma abin ya dame ka.
Gaskiya. Mm.
Sirrin warakar wannan damuwa shine sai ka koma ka yi adalci, sai ka koma ka kyautata, sai ka koma ka ihsani zuwa ga waɗanda suke a ƙarƙashin ka.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khaffafa an mamluki fihi ghafara Allahu lahu. Duk wanda ya sauwaka wa abin mallakarsa a Ramadanan nan zai zama dalilin da zai samu gafarar Ubangiji, Allah ya gafarta masa.
Mm. Masha Allah.
Duk wanda yake ƙarƙashin ka a Ramadana ana so ma ka zo cewa ko da a yanayi na kaza da kaza da kaza ne. Mu duba kissar Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Mm.
Allah ya ce in an kama mutum ya yi sata da abin da ya kai rubu dinara a yanke mishi hannu, amma da yanayi ya zo na tsanani sai ce wannan hukunci za a jinkirta shi har sai yalwa ta zo.
Hannu. Mm. Na tsanani, eh. Sai yalwa ta zo. Wato aka duba maslaha da yanayin da
Ana dubawa idan yanayi ya sa abu ba zai yiwu ba sai an yi, ka gani, to ba za a yi mai wannan hukunci ba.
gaskiya ne. Mm. Na'am.
Shi wannan tausayi da kake ganin sa, ya kamata ne mutane su fahimci wai tausayi wata irin halitta ce ta musamman da Allah yake jefa ta a cikin bayan Allah.
Ne.
Ba kowa Allah yake bashi tausayi ba sai wanda Allah yake son shi.
Bayan Allah. To sai wanda Allah yake son shi.
Ba kowa ne Allah yake ɗaukar tausayi ya sanya a cikin ruhin zuciyarsa ba sai idan Allah ya son shi. Da haka duk wanda ya ga a zuciyarsa cewar baya da tausayi, to wannan ya san cewar wannan baya cikin mutanen da Allah ya fi so.
Bincike ka da Allah yake Na'am.
Baya cikin mutanen da Allah ke so. Idan Allah yana son ka, sai Allah ya jefa maka tausayi da imani. Arrahimuna yarhamuhumur rahman.
Rahman.
Su masu tausayi, Ubangiji Allah mai rahama shi yake jin tausayin su. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku yi tausayin bayin Allah da suke a doron ƙasa, sai Allah wanda yake a saman ku, sai Allah sai ya ji tausayin ku.
Mm. Tausaya mu.
Dan haka tausayi ibada ce mai kyau. Wata rana an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawaye saboda rashin lafiya ɗaya daga cikin jikokinsa.
Mm. Mm.
Sai ce ya Rasulullahi, rashin lafiyar jikokin nan naka ne yasa ka hawaye? Sai ce ai wata irin rahama ce da Allah yake sanya ta a cikin bayansa.
Mace. Bayansa.
Da haka duk wanda ya ga bayi da tausayi, to wallahi ya bincika tsakanin shi da Ubangiji, shi ma Allah bai tausayinsa.
Nisa. Subhanallah.
Duk wanda bayi da tausayi, Allah ma bai tausayinsa.
Na'am.
Da haka idan kana so Allah ya ji tausayinka, to ka ji tausayin bayan Allah.
Gaskiya.
Ka duba wanda bayi da shi, ka ji tausayinsa.
Mm.